Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ka shirya?
Gaskiya za mu zo daga nan ko da ke gobe.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. إن شاء الله tashi a Hadith.
Assalamu alaikum.
Kana ji Ahmad? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana ji?
Na'am, na shirya. Amma bai nuna ma a screen ina ba.
Ni ya nuna ma. Ya nuna ma a screen. Har yanzu baka gani ba?
Assalamu alaikum. Ni ina gani a screen ɗina. Ina tare da ku.
Ka gani yanzu, Ahmad? Bari in sake. Kana gani yanzu? Kana gani yanzu, Ahmad? Assalamu alaikum, kana gani? Assalamu alaikum, Ahmad. ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Za mu tashi a hadisi na 104, hadisi na Abi Sa'idin al-Khudri. Kana iya karantowa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه.
نعم.
فإن أبى فليقاتله.
نعم.
فإنما هو الشيطان.
نعم، رواه البخاري da Muslim.
نعم.
An karɓo wannan hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda. Yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza salla ahadakum ila shay'in, idan ɗayan ku zai yi sallah zuwa ga wani abu surhu da yake masa sutura. Idan ɗayan ku zai yi sallah sai shi akwai sutura. Ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, dan ɗayan ku zai yi sallah zuwa ga wani abu da zai mai sutura daga ganin, daga wato gittawan mutane. Fa arada ahadun an yajtaza bayna yadayhi, bayan duk yayi wannan sai wani mutum yayi ƙoƙari ya zo ya gitta tsakankanin suturan da shi, falyadfa'ahu, to sai ya tunkuɗe shi. In aka tunkuɗe shi, ba wai ana nufin kai mashi abun ne da lack of manner ba, irin ka sa hannu ka dakatar. Fa in aba, in kayi kayi kaga yaƙi yaƙi kenan, ya san abin da kake yi amma ya taurin kai yaƙi, Faluqatil, to sai ka yaƙe shi. Wannan kalman yaƙan nashi insha Allah za mu yi kyakkyawan bayani mai tsawo a kansa. Mala ya ce, Sallam ya ce, fa inna ma huwa shaytanun, domin shi wanda kake tunkuɗewan kuma ka zo har kana yaƙansa ya ƙi dakatawa, to shaiɗan ne. Kuma za mu yi bayani akan kasancewansa shaiɗan ɗin. Wayannan kalmomi guda biyu za mu yi bayanin sosai, faluqatilhu da kuma fa inna al-ma'ana al-ijmali, ma'ana wanda take a jumlace akan wato wannan hadisi, kamar yadda Malam Al-Bassam ya faɗa, idza dakhala fi salati, idan mai sallah ya shiga cikin sallarsa, wa qad wada'a amamahu sitratun, wa qad wada'a amamahu sitratan, sanya wani sutura a gabansa, tasturahu minan nas, don ta kare shi daga mutane. Idan ya haka sai zanto cewa hatta la yanqasu aw la yanqusu salatahu bi mururihim bayna yadayhi, ta yanda ba za su rage masa darajar sallarsa ba ta hanyar gilmawansu a tsakankaninsa. Wa aqbala yunaji rabbahu, sai ya tafi yana munaja ubangijinsa. Duk yana cikin haka, fa arada ahadun an yashtaza bayna yadayhi, sai wani ya ƙoƙari zuwa gilma a gaba gare. Bil ashali fal ashal, kaɗan kaɗan kaɗan, shine bil ashali fal ashal, da kaɗan da kaɗan, ba wai da ya tunkuɗe shi shine ya angaza shi ba, a'a, bil ashali fal ashal, da kaɗan da kaɗan, a hankali, step by step. Malam Albasa mai saki layi sai can ƙasa ya saki layi sai kana al murad bil ashal lam yu'bar bid dafi ولهذا أردفه بالمقاتلة إذا لم يمتنع. وقصة أبي سعيد مع الشاب آل أبي معيط تشهد. Da a ce ya kasance abin da ake nufi da al'ashal ba ana nufin tunkuɗawa ba ne. لو كان المراد بالأسهل لم يخبر بالدفع. Da a ce abin da ake nufi, oke, kasan da ta haƙiƙin wanda ya sharhin daban, wanda ya tahqiqin daban. Malamin da ya tahqiqi shine yake ma Al-Bassam gyara. Al-murad bil ashal lam yukhbar bid-daf'i, da abin da ake nufi da kaɗan da kaɗan, a tunkuɗe shi da kaɗan da kaɗan, haka ake nufi. To ai idan wancan falyadfa'ahu ba, da ba a ce falyadfa'ahu ba a can da aka ce falyadfa'ahu, da ba a ce falyadfa'ahu. Kalmar addaf'u a cikin ba ta nufin cewa wai ka dakatar da mutum da kaɗan da kaɗan, tana nufin kawai ka tunkuɗe shi ne. Amma ba haka, ana nufin kawai ka dakatar da shi ne. Ya ce wali hada ardafahu bil muqatala, shi ya sa ma abu da ya biyo na gaba shine ka yaƙe shi. Wa qissatu Abu Sa'idin, kissan abin da ya faru da shi Abu Sa'idin din tare da wani matashi zai tabbatar da haka, saboda ai ya tunkuɗe shi ne, daga baya da ya ƙi sannan sai ya yaƙe shi. To abin da mai taƙiƙi ke nufi, yana suna maka cewa falyadfa'ahu ba wai kamar tare shi ba ne a hankali kamar yadda Ali Bassam yake nufi. Amma gaskiya abin da ake nufi da falyadfa'ahu shine kawai ka dakatar da shi din. In ka dakatar da shi a hankali, in ka dakatar da shi da ƙarfi, in ka dakatar da shi duk ma yanda kai sunan shi falyadfa'ahu. Amma a matsayin ka na musulmi wanda ka san mu'amala, to kana buƙatar in ka zo wucewa, in wani ya zo wucewa zai girma maka sallah, ba da faɗa zaka dakatar da shi ba, zaka dakatar da shi a hankali ne a karan fari, sai in ya ƙi sannan zaka mishi muƙatala ɗin. Saboda haka wannan ta haƙiƙin ba abin a goyi baya bane. To ma ya kawo hujjarsa, na san daga ciki zai ce ai an riga an sa sutura, bai ga suturan bane. Wani dama a Zai wuce. To ba za ka san wanda ya zo wuce gabanka bayan da sutura da gangar ba, ba kuma za ka san wanda ya wuce da gangar ba. Wani kila waya yake, wani kila ma na tafe ana kiran shi yana waje yana tafe, zai iya faɗowa. Kowa ya danganta da irin kalan salon yanda ya tunkaro ka. To da ka falyadfa'ahu, ka yi shi da ƙarfi ne, a'a ka tunkuɗe shi a hankali, dukkan shi falyadfa'ahu. Amma ɗabi'a da al'ada mai kyau shine ka tunkuɗe shi amanan da ya zo da ita, amanan da ya dace. In ya ƙi shi ne za ka yaƙi shi ɗin. Ba za mu ce lallai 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 sai an yi aiki da shi ya fahimta da gyaran hadisin ba. To da ka falyadfa'ahu, ka tunkuɗe shi, tunkuɗa shi kuma ba dole zanto da ƙarfi ba, zai iya da ƙarfi ɗin da ya danganta da kalan yanda ya zo maka. Ya ce fa in lam yandafi bi sahula wa yusrin, idan bai tunkuɗu a hankali da sanyi ba, idan bai tunkuɗu a hankali ba, kenan ka yi ƙoƙarin tunkuɗa shi a hankali amma bai tunkuɗu ba, to fa asbaha mu'tadiyan, to haƙiƙa ya riga ya wuce gonansa, ya wuce, ya zama ɗan ta'adda yanzu. Asbaha mu'tadiyan, ya zama ɗan ta'adda. Saboda haka anan kana iya kai shi. Wa tariqu li waqfi udwanihi al muqatalati bi daf'ihi bil yadi. To hanya don ka dakatar da shi daga wannan ta'addancin da wuce gona da irin shine ta hanyar so fa inna amaluhu hadha min a'mali shayatin, domin wannan daga cikin ayyukan shaidanu wanda ya kamata a yaƙe shi. Dama ai duka inna shi'a lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, sai ku yaƙe shi dan yayi aikin shaidan. Yuriduna ifsada ibadatin nasi wa talbisu alaihim fi salatihim, domin shaidanu suna so su ɓata mutane ibadar hudu da cakuɗe a cikin sallansu. Kaga a nan wannan sadaran ta ƙarshe abinda take nufi, tana nufin ba wai a'a, aikin da ya ne aikin shaidanu. Saboda haka da aka ce fa inna ma huwa shaytanu, domin shi shaidan ne, ba lallai zan ta cewa shi din shaidan bane, ba shaidan bane, sai ne aikin shaidanu. Kenan idan mutum yana aikin shaidanu ana iya kiran shi shaidan, ko da shi din ba shaidan bane. Fa inna ma huwa shaytanu, inda an ce fa inna amaluhu hadha, kai zaka iya gani anan, fa inna amalahu hadha min a'mali shayatin, domin wannan aikin nashi ɗaya ne daga cikin ayyukan shaidanu. Ƙarƙashin haka aka ce a tunkuɗe shi. Kaga anan malama bai kira shi shaidan kai tsaye, to da haka zai iya yawa ba shaidan bane, a'a ya aiki shaidanu ne aka kira shi shaidan. Ita kuma kalmar shaidan ana amfani da ita ne ba wai sai ga asalin shaidan wanda muka sani ba. Shaidan shine mai taurin kai wanda ya ƙi bin doka, shine shaidan, shine ma'anan kalmar shaitan. So in ka karanta akwai wata littafi Tanbihul Mutaghali min Gharaib Wahid ibn Abdussalam Bali, zai kyau ka samu littafin nan. A wannan wanda ya wallafa ta sunan shi Baban Tuni.
Tambihul me?
Tanbihul Mutaghali. Tanbihul Mutaghali. Zai rubuta maka shi, yana da kyau don yayi bayani akan shi ɗan gaba ɗaya. Tanbihul Mutaghali. Tanbihu al-Mutaghali. Tanbihul Mutaghali. Tanbihul Mutaghali. Na littafin
Na'am.
عن غرائب وحيد بن عبد السلام بالي. عن غرائب وحيد بن عبد السلام بالي. غرائب، عن غرائب وحيد بن عبد السلام. وحيد بن عبد السلام. عبد السلام بالي. Da farko za ka iya karanta jagwalgwalan nawa.
Ka gane rubutun nawa? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Okay. Malam, ka gane rubutun kai? Tanbihul Mutaghali an Ghara'ib Wahid ibn Abdussalam Bali. In ka riƙe wannan kaɗai ma ya isa, ba sai ka riƙe duka ba. Tanbihul Mutaghali. Sunan littafin kenan, Tanbihul Mutaghali. Malam Ahmad, kana ji? Ya ɗan sauka ya ƙara shigowa, bari mu ɗan jira shi kaɗan.
Okay, to.
Shi ne yake cewa Tanbihul Mutaghali, faɗakar da mai wuce gona da iri. Wani wanda ke ƙoƙarin wuce gona da iri wajen cire aljanu, to ana so a faɗakar da shi ne ya faɗaka an Gara'ibi Wahid ibn Abdussalam Bali, dangane da wasu kurakurai da wasu baƙin abubuwa da Wahid ibn Abdussalam ya kawo. Wahid ibn Abdussalam babban malami ne, malamin ahlus sunna, babban malami ne, yana raye har yanzu. Kuma duniya da iya ta san da shi, ahlus sunna ne sosai. Amma zance mafi inganci shine abubuwan da Wahid ibn Abdussalam ya yi, babu wani abu wanda za a ce kai tsaye ya sa a manassin hadisi. Ka gane ko? Dukkan bayanan da ya yi bayanai ne wanda kaman yana fahimtar nasoshin ayoyi da hadisan dangane da matsalar ruqiya ta wato ta baibai ta baya. Amma a farko ya yi bayani sosai akan ma'anar ruqiya, ya yi bayani sosai mai kyau mai gamsarwa akan ma'anan kalmar shaitan. Ya ce asalin kalmar shaitan ya fara daga shaitanan, wanda ya kauce hanya. Duk wani wanda ya kauce hanya sunan shaitan. Ba wai sai shaitan Iblis. Iblis shi da ake ce mai shaitan, sunan shi Iblis ne. Amma an kira shaitan ne saboda ya kangare ma dokan da Allah ya ɗaura ya ba sa a lokacin da ya ce annabi Adam sujuda. To idan wani a yau shi ma zai kangare ma dokar Allah ya bi son ransa, to shi ma na iya kiransa shaitan. Shi yasa ayin ka lura da kyau, a Sheikh Al-Bassam da ya zo yana bayani akan matakin da ya kamata ka ɗauka akan wanda ya ƙi bi ta bayan suturanka sai biyo ta gabanka wajen suturanka, sai ce a yake cewa wa tariqu li waqfi udwanihi, wannan kalmar ta udwanihi ɗin, udwanihi, kaga ya ce udwanihi a wajen. Duwanihi ai ta'addanci kenan, ka wuce gona da iri. Wannan sai wa asbaha mu'tadiyan, ai ta'addanci yayi tunda ya wuce gona da iri, sai ka ce ma shedan. Duk wanda ya wuce gona da iri ya kangare ana kiran shi shedan. So shedan ba wai asalin shedan da muka sani Iblis ne kawai shedan ba, a'a, duk wani wanda ya kangare mu hanyar Allah ana ce mai shedan. Shi yasa Wasallam ya ce fa in aba falyuqatilhu fa inna ma huwa shaytanu, domin shi shedan ne, fa inna ma huwa shaytanu, domin shi shedan ne. Da ƙarƙashin haka shedan ba wai Iblis ne kaɗai shine shedan ba, duk wanda ya kauce ma hanyar Allah ana kira shi shedan bisa ga zance mafi inganci. So in ka karanta Tambihul Mutaghali zaka fahimta sosai akan zai kawo maka hadisai da suka kawo misalin kalmar shedan da abin da suke nufi a wajen, A ciki har da wannan hadisi ma za ka gani a cikin hadisin da ya kawo. Tanbihul Mutaghali an Ghara'ib Wahid ibn Abdussalam Bali, wallafan babanta ne. Shi ma littafin zaka amfana sosai ta wasu abubuwa na fiqh, duk da akwai saɓani da wato sa'in sa haka da abun nan da yayi. Kuma a lokacin ya wallafa ne don kawai ya nuna ma duniya cewa abin da Sheikh Albani Zaria yake tabbatarwa na wato ruqiya a musulunci akwai kuskure da yawa. Duk da cewa maganan gaskiya babu wani kuskure babba wanda za a kalla har a ɗauka cewa abin da suke yi ba daidai ba ne. Kawai shi ma ya fahimci abin ne da irin nashi fahimtar. Kuma Allah muke roƙo ya gafarta mu Albanin, ya gafarta mu baban tunan, duka su sun koma ga Allah. A ƙarƙashin wannan yake fahimci cewa in za ka yi musu ko kai saɓani da wasu akan matsala ta addini, to ka yi shi tsakaninka da Allah, babu son rai, babu wani ta'assubanci ko ƙungiyanci. Duka mutuwa za mu yi. Su yanzu duka biyun da ake saɓani a kansu duk sun rasu, duk sun koma ga Allah. Abin mamaki, a Sheikh Wahid ibn Abdulsalam har yanzu yana raye, kuma yana nan yana lectures. Shi abin da ya sa Wahid ibn Abdulsalam, abin da ya sa ya bar, an tambaye shi ya ce shi ya fi sha'awan harkan da'awa ne, karantar da mutane da kuma kiran waɗanda ba musulmai ba zuwa musulunci. Shi abin da ya fi sha'awa kenan. Amma tun da ga wannan sunna da ya kawo ta ruƙiya, so amma ganin cewa bai so ya bata kuma babu wasu wanda suke ɗabbaƙa ta, sai ya ture na ɗalibai, ya inganta su, ya koyar da su yadda ake yi, har suka kai matsayin da duk abin da zai iya yi su ma za su iya yi. Suka ci gaba, sannan ɓangaren da'awa ya ci gaba da yin da'awansa. Kuma har yau ya da littattafai wanda ya wallafa. Akwai Wuqayatul Insan min al-Jinni wa Shaytan, akwai littafin Sarim al-Battar, akwai littattafai da yawa wanda ya wallafa akan ruqiya. Zan so in ɗan yi switching in nuna maka bidiyoyinsa haka, at least a YouTube kana iya following nashi, ka riƙa jin karatutukansa, ka bi karatukan shi na baya da tarihinsa da lokacin da ya harkan ruqiya da challenges da ya fuskanta da sauransu. Zan so in katse yanzu sai in koma a ɗan kajin mun gama sai mu dawo nan. Amma dai for now mun tsaya a nan wajen ne, mun dawo insha Allah za mu ci gaba. Bari mu ɗan je wajen mu dawo.
Okay.
Yawwa. A kana bi na ko?
Na'am, ina gani.
Na'am. So yanzu ba riga na yi maganar falyuqatilhu ba, ma'anan kalman falyuqatilhu, kana ji ko?
Ina ji.
Yawwa, falyuqatilhu. Wasu malamai suna cewa falyuqatilhu kawai ka ana sallan ka tunkare shi kawai, ka dinga nushinsa duk yadda kawai ƙarfin ka ya ƙare. Ka in ma ka saki alƙibla ba damuwa. Wasu ka ce a'a, ba za a fasara shi a haka ba. Falyuqatilhu, kai ka yaƙe shi, kada ka yadda ya wuce, duk yanda yayi kakka ƙyale shi, amma kuma kana fuskantar alƙiblanka, kana abin da ya dace. Wanda suka ce a'a, ko da baka fuskanci alƙibla ba, in ka bi shi ma inda yake ne ba damuwa. Ai ga al'ada kalman yuqatilu, babu inda kalman yuqatilu yake zuwa da ma'anar wai kana tsaye a wani waje guda ɗaya. Dole in har za a yaƙi ko za ka yaƙi mutum ko za ka, ai baka da wani direction wanda ka aje guda ɗaya. Duk inda ta juya kawai inda za a samu nasara nan kake tunkara. Iya inda ƙarfin ka ya ƙare ka gama yaƙar sai kuma sai ka dawo ka ci gaba da yin sallanka. In kuma a'a, ka yi sa'an cin nasararsa ne a haka yanda kake kana tsaye, to ba damuwa. To ala ayi halin duk wanda ta kama yana iya faruwa, amma ka dai bi abin kamar yanda shi Sheikh Ali Bassam ya faɗa, a fal yudfa'uhu bis sahli fal ashal, bil ashali fal ashal, kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan har ba a san level ɗin da abin zai kai ka ba. Duk wanda kuma ya ci gaba da faɗa da kai akan haka, lallai wannan shine shi ɗin da gaske, kuma in ka yaƙe shi baka laifi ba. To a ƙarƙashin wannan kalmar falqatilhu zai iya ma'anar shi zai iya kamawa daga yanayin dangantar al'amura. Abin da za mu iya fahimta a cikin wannan hadisin shine al-ahkamul lati fil hadith shine mashru'iyyatu sitra lil musalli. An shar'anta maka sanya sutura idan kana sallah.
Liyaqiya salatuhu min an-naqsi aw al-qat'i, dan ya kare sallansa daga naƙasa ko kuma yankewa. Abu na biyu, mashru'iyyati qurbuhu minha, an shar'anta maka zuwa kusa da suturanka dan kada wani ya zo ya gilma a tsakani. Liyatamakkana min raddi man yamurru bainahu wa bainaha, dan ya samu daman tunkuɗa ko kawar da duk wani wanda ya zo ya wuce tsakaninsa da suturansa. Wali Allah ya dhiqa ala al-marra, sannan kuma dan kada ya takura ma masu wucewa. Mai wucewa kaga zai iya samun waje ta bayansa, zai iya samun waje ta gabansa bayan suturan ya wuce. Abu na uku da za a fahimta a hadisin nan shine tahrimul mururi bainal musalli wa baina suturatuhu, haramcin wucewa tsakanin mai sallah da suturansa. Tunda har za a ce ka yaƙe shi, to ai ko haramun ne wucewa tsakani din, li'annahu min amali shaytan, domin haka din ya daga cikin ayyukan shaytan. Man'u man yuridu al-mururu bainal musalli wa baina sitratuhu. A wannan hadisin an hana shi mai wucewan kuma har ila yau da ya zo ya wuce tsakankanin sallah da mai sallah da suturansa. Wa yakunu bi isharatin wake man'u man yuridu al-murur bayna al-musalli wa bayna sutratuhu. Wato hana, an fahimta a hadisin nan cewa ya halatta ka hana wanda ya zo wucewa tsakankaninka da suturanka. Wa yakunu bi isharatin aw
Abin yana girgiza, bana ji.
Kana ji na yanzu?
Hello?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Tun wucewa din saboda kada ya distracting din mutum ne ko? Ko?
Na'am.
Idan shi ne aim ɗin, to idan mutum ya ce zai yaƙi wanda ya gifta ɗin, ya bar sallah ma wataƙila ya bi shi, ya yaƙe shi, kamar sai nake gani kamar aim is defeated tunda ya ma distracting ɗin shi da kyau.
Na'am, ya riga ya distracting nashi, amma ok, kana nufin idan ya zo wucewa ka ce za ka yaƙe shi, kamar kana ƙara kawo distraction ne? Ko
Eh, especially kuma ka yaƙe shi, eh, in ka je ka yaƙe shi ma ya ɗan kawo distraction, amma kuma maybe in ka yaƙe shi irin yaƙin irin har ya kai ga za ka bar inda ka tsaya, misali har za ku ɗan gefe, ya dai janye ka daga sallah. So ai ya ma yi distract ɗinka sosai. A gani na ba da shi da wanda kuma kawai dai idan ka tura in ka tuttura shi da ƙarfin in yaki kawai ka ci gaba da sallah ba shi ya wuce ɗin, wanne yafi?
To, ka san shi addini ibada ne. Ko me kake addini, in dai kana da nasoshi na ayoyi da hadisai akan abin da kake yi, ko da a zahiri shi kana kallon shi da wani ma'ana daban, in dai kana da hujja, to musulunci ya baka dama ka aikata shi. Yanzu tunda a wannan gabar musuluncin ne ya baka dama cewa ka dakatar da shi, to yanzu dakatar da shi din, ko da ya kawo distraction, aikin lada ne shi karan kansa. Ka gane ko? In ka dakatar da shi iyaka abin da ka iya, cika ci gaba da yin sallanka. In kuma ya fi ƙarfin ka ya wuce, kaga kai Allah ya ga abin da ka yi, zunubi yana kansa. Lallai wannan shine abin da, amma ba za mu ce to gudun kar mu zo dakatar da shi kuma ya zo ya ƙara distraction namu, bari kawai mu ƙyale. A'a, tunda wannan hadisin ya magana cewa falyuqatilhu, to yanzu shi ma wani aiki ne ya same ka ja, kuma shi ma wannan aikin aikin lada ne, kuma in ka yi shi Allah zai baka lada. Na'am. Akwai wani tambayan bayan wannan? To insha Allah ka binciko mana.
Ko Anas yana da tambaya.
Eh, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na da tambaya ne akan, duk da na zo latti, last abun da aka yi magana akai.
Na'am.
Wanda aka ce in dai aiki ya kasance a cikin sallah saboda gyara sallan, to ba zai ɓata sallan ba ko da aikin yana da yawa.
Na'am.
So idan Alal misali, irin abu kaman haka, in mutum ya zo wucewa, ko kuma ba ma dai wannan abu ba, amma nature ɗin haka har ya sa mutum ya ɗan ɗauki maybe minti 1, minti 2, idan ya dawo zai ci gaba da sallan yadda ya tsaya ne ko?
In na fahimce ka, idan wani aiki
Ko zai sake yin kabbara ko wani abu?
In na fahimce ka, idan mutum wani aiki ya ɗibe shi a cikin sallah wanda ke da alaƙa da sallah, wanda sai da ya jima aƙalla ya minti 2 ko minti 3 ko makamancin haka. In ya dawo zai ci gaba da sallarsa ne?
Eh.
Eh, zai ci gaba da sallarsa ne, babu damuwa. Misali, ka karanta littafin Askari, za a ga mai Askari ya kawo da kuma mai abin nan Muktasar ya kawo cewa idan mutum na cikin sallah sai ya lura a jikin rigar shi akwai wani najasa. To an ba shi dama zai iya ya taku, ko da taku nawa ne ne yana fuskantar alƙibla har ya je inda ruwa yake ya wanke wannan abun, sannan ya dawo ya ci gaba da sallar shi, kuma sallar shi ta yi. Yasa saboda ai gyaran sallah ne yasa ya haka. Wannan najasa ne wanda ya shafi kaya, ba ya shafi wani abu ne da kana iya cire shi yanzu ko cikin wasu 'yan mintuna da ba lokaci mai tsawo can sosai ba, to wannan babu laifi a ciki. Haka idan kana cikin sallah sai zanto cewa a wato ka yi wani mantuwa ko kuma sallan ka kayi nisa, ka tafi wani waje wanda a sallan naka ba na ya kamata ka dinkara. Misali, ka manta ba ka karanta Fatiha ba, kuma ba a samun sallah in ba a yi Fatiha ba. Sai zo sai ka ci gaba da sallan ka, kila har ka je raka'a ta huɗu ma. To duka wa'annan abubuwan da kai tun daga raka'a ta ɗaya, ta biyu, ta uku har zuwa raka'a ta huɗu, ya wayi gari a wato a ƙa'ida sai ka dawo ka yi wannan Fatiha. Idan ka dawo kai wannan Fatiha kuma sai ka je ka yi raka'a ta ɗayan, ka yi raka'a ta biyu, ka yi raka'a ta uku, ka yi raka'a ta huɗu, sannan sai ka sallama. To yanzu an waye gari wancan ayyukan da kai na farko da ka bar Fatiha har zuwa raka'a ta huɗu ya zama su kenan. Yanzu ka dawo ne kuma ka gyara sallar naka. Duk wani abu da zai faru dai cikin sallah, in dai cikin gyara
In dai don gyara sallah ne.
To wannan babu matsala ko mun tsawon sa.
Na gane.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya saka mana.
Mun fahimci haka a cikin wannan hadisi ne, tunda gashi an ce saboda gyaran sallan ka dakatar da shi. Saboda gyaran in bai dakata ba kana iya ka yaƙe shi kamar yadda aka yi magana. So wannan duk babu damuwa. Shine har nake cewa wasu malaman ma na ganin cewa ko da ka bar alƙibla ne yayin yaƙin nashi ba kai laifi ba, in ji wasu malamai. Abubuwan a hankali kamar yadda malam ya magana.
Okay. Na'am.
Na'am. Akwai wata tambaya ne ko shikenan?
A shikenan dai.
Insha Allah sai Allah ya kai mu gobe ƙarfe 7 zuwa 8 da ikon Allah.
Allah ya kai mu.
Insha Allah.
Subhanakallahumma nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.